Masu kallon mu da sauraron mu ko yana faɗin duniya, ina muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kasancewa da mu kuma a daidai wannan lokaci wanda zan kawo wannan lokaci game da wani shiri ko in ce program da za mu gabatar gobe insha Allahu, idan Allah ya sa muna cikin masu tsawon rayuwa, wanda wannan program ɗin ya shafi lafiyar a matashin ɗan wasa ko kuma in ce shahararren ɗan wasa Ramadan Garba Ramadan, wanda na yi ishara da hakan ɗazu, wanda a kusan zan ce na yi wata magana a cikin program ɗin wanda dama kuma ina so na fahimci yadda yanayin rayuwa yake ne, kuma na fahimta na cewa na yi sanarwa cewa lalle lalle yana buƙata daga cikin masoyan Ramadan wani ya zo ya ɗauki nauyin wannan shirin, wanda mutane dubbai sun kalla, amma ban samu mutum kwara ɗaya wanda ya kira ya ce ya aika ₦10 zan iya ɗaukar nauyi ba. Don haka ina so mutane su fahimta wannan shirin dai muna yi ne don masu kallon mu, ko wanda idan mun gaya musu yau ko da hawaii wata matsala ce ta ɗaukar nauyi ko wani abu banda haufi suna yi, kamar Jamus, a Alkasim Jamus, suna dai da yawa sosai. To amma tun da hakan ta kasance, ina so al'umma da Allah a yi haƙuri da abin da zan faɗa. A yayin da muka yi program, musamman ni na saki, ina yin shi ne akan a faranta ma kowa. Sannan kuma idan mutum ya program ya saki, ina son mutane su fahimci cewa ba wai a'a an zo an ce a dole dole idan ka saurari program ɗina ba ka kalla, wai a dole dole sai ka yarda da abin da na faɗa. A'a, idan ma kuma suke kana duba cewa akwai wani kuskure ga maganar mutum, wannan lokacin da za a yi magana a gefe ya wuce, saboda dalili ko saboda yanzu dai akwai hanyoyi ta mika sako sai kai tsaye. Duk program ɗin da za mu yi sai mun saka sunanmu da lambar wayar mu, kamar yadda mutum na gani gashi kai tsaye, wanda ko yaushe muna bayanin cewa muna maraba da gyara, ƙalubale da duk sauran wasu abubuwa, saboda me? Ku muke so ku gani, don haka abin da kuke so shi za mu yi. Zai wani tsokaci ne wanda insha Allah gobe kuma za ku ganta a ƙasa. Alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu feɗe ta daga biri har wutsiya, za mu aje ta. Dalilin da yasa na ce haka, a mafi yawan duka wayanda zaka ga an zo an zauna da su a gidan talabijin ko wani program ana hira da su a ƙarshen lafiyar Ramadan, suna bayyana bayanai, wannan ya ce wannan, wallahi tallahi gaba ɗayansu su ba su ma san matsalar da ke damun Ramadan ba, kuma ba su san hanyoyin da za a bi a magance wannan matsalar ba ne ba, wanda su ne zan yi bayani gobe. Wannan damben da kuke gani da shi da yar magi ne suka yi, wanda ƙarshe ku wannan duk mai kallo zai gani akwai dukan da idan Ramadan ya kai hannun shi ne zai laƙe, wanda zai juyo ya banko a guje inda shi yar mage zai daburo da niyyar ya buge shi ma, wanda rafarin ke mai gata. Wannan fa yana daga cikin matsalolin da ake damun Ramadan, wanda gobe bayanai waɗanda za mu yi ga matsalolin, kuma wallahi za mu yi bayanin a hanyoyin magance su, wanda ba na tunanin akwai wani adam wallahi da ya isa ya buɗe baki ya karyata. Yau kun gani, ku duba ku ga ya buga amma hannun shi ya tsaya. Dukkan mai kallo a yana gani, wanda na san ba kowa da kowa ne zai iya fahimto haka ba fa, saboda wani bai ma irin jima yana kallon dambe ba, amma dai da an zo da wani abu lalle lalle shi fa ba zai iya haƙuri ba, sai ya saka bakinsa ya yi magana. Wanda what is good irin haka nan ka saurara ma don ila ka iya sanin abin da baka sani. Wanda wannan damben shi kashi wanda kuke gani da shi da rama gidan ne still, amma wanda idan za ku duba hannun Ramadan, ga fa magani na a hannun nasa, wanda ƙarshe ku duba ku ga wanda ƙarshe ya kasa fa bugawa ne tun nan shi Ramadan ya fi kasa bugawa ne. Sai wanda ya damben Ramadan ya san ba haka yake ba. Ku duba haka da Ramadan yake duka, wanda akwai bidiyo na gaba wanda zai tabbatar muku ga yanayin dukan Ramadan, wanda mutane suna tunanin kamar lokacin da Ramadan kawai ya sanarwa cewa kamar misali hannun shi ya yi kamari ɗin nan ne lokacin da yake wannan jiyan ne ya ai lokacin ne kawai. A'a, tun kafin ma, tun yana buga damban ai akwai kashe-kashe wayanda an yi ma Ramadan su ne wallahi dalilin bai da lafiya ne. Wallahi har a damben motan Sokoto, wanda idanuwanku za su ganin muku ba wai wani bayani ne na baki ba, wallahi dukkan waɗannan abubuwan da yake damun shi. Haka zalika damben shi da hayan tara sama duka wannan ne, wanda a wannan damben da kuke gani insha Allah za ku lura, wanda idan a shi yar mage din ya bige a shi Ramadan, za ku ga ya tashi yana duban hannun shi, saboda hannun nashi baya zuwa ne yadda yake so.
Wanda za mu gaya muku ainihin asali kafin wannan matsalar, wallahi za mu gaya muku, kuma za mu gaya muku hanyoyin magance ta. Wanda ni dai ina da tabbaci idan aka bi su, ba na da haufin cewa a cikin wata 1 zuwa 2 Ramadan sai ya dawo ya damben shi fiye da duk wani ɗara mai ke tunani. Yawwa, ku duba ku ga ina aka doki Ramadan, ku duba ku ga ya riƙe hannun, ku duba ku ga, za ku ga ya tashi yana duba hannun. Kun ga mutane sun taso ne sun fahimto da cewa lalle wayanda suka rugo suka yi wurin Ramadan suna dubawa ne su ga, saboda sun fahimta. Yanzu ka duba wancan damben, to yanzu amma ka duba wannan damben na Shagon Audun Tunga da Alasan a Ramadan, ka duba irin dukan da za a yi sai ka yanke wa kanka hukunci. Shin tabbas tabbas ɗaya ne da dukan da a Ramadan ya yi wannan damben nasa da ya wuce da yar mage? Wannan shine ainihin yadda yanayin dukan Ramadan yake ba. Wannan fa ku duba, wai ya bana ne ya bige Ramadan, wanda yana daga cikin nake tunani abin da ya fi bata da yawa masoyan Ramadan rayuwa, duba da irin nasara da kuma jaruntakarsa, a ce wannan ya bana saki Shagon Haruna Sarkin Fawa a ce ya bige Ramadan, wanda ba ƙaramin abinci baya ba ne ba kuma. Amma dai still mutane fa wasu da yawa duk ba sun cewa da wannan matsalar duk a wannan lokacin ba. Wanda insha Allah shi kan shi idan za ku ga idan lokacin da ya faɗi, za ku ga Ramadan ya tashi yana kallon hannunsa, wallahi baya tafiya ne yadda ya kamata. Duk wannan abu ga yana yi duk yana cikin damuwa ne da. Amma dai gobe za mu yi ihu, za mu yi kule-kulen kubara. Wani duk wani abu da kasancewa za ka yi tunanin a ɓoye, lallai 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 ba abin da za mu ɓoye, za mu fito mu mutane bayanin da insha Allahu insha Allahu wani ba zai sake tantama akan ko kuma tambaya akan matsalan me ke damun Ramadan Garba Ramadan ba, bi iznillah. Wanda kamar yadda na ce a ranar, lalle ni har yanzu ban yarda da cewa Ramadan ba zai iya dawowa ya ci gaba da damben ba, zai ma dawo da alfarman manzon Allah. Ku duba ga yanayin faɗuwar shi, ku duba ga hannunsa ne fa yake kallo, shi ya sani wallahi tun an lokacin fara Ramadan yana da wannan matsala fa. Wanda na san da yawa da yawa wasu ba su fahimto da wannan ba, kawai iyaka lokacin da ya bar damben ne da yawa suka yi fahimta, sannan hankalinsa ya dawo akan wannan matsalar. Babban misali duk ba zai wuce wannan ba, wanda a damben mota Sokoto ne shi da Shagon Auren Tunga, wanda wannan zai baka tabbacin jaruntakar Ramadan, saboda a wannan lokacin Shagon Auren Tunga ya alwashi iya alwashi game da Ramadan Garba Ramadan, musamman a wannan damben na mota na jihar Sokoto wanda ya haɗa su, wanda ya ce ya sa tsawon lokaci tunda Alasan Ramadan ya mai wancan kisan da muka wuce ke lallai sai ya rama, inda babu irin alwashin da bai yi ba. Wanda Ramadan fa ya dawo daga rashin lafiya ne nan aka zo aka yi wannan damben, wanda a wannan dambe yana da abin tausayi, wanda sau da yawa idan wani ya kalle shi zaka gama idan ba mai dauriya ba zai kuka akan tausaya ma Ramadan da cikin yanayin da yake.
Ramadan ya nuna mana ɗane shi.
Al'umma, komai a rayuwa yana son adalci. Hawa ba dan cin zarafi ne ba ko wani abu. Ɗazu akwai program ɗin na kalla a na Mamman Bashir Daliti, wanda ba zan faɗi sunan mutum ba saboda ba da niyyar cin zarafi ne ba, amma dai wallahi magana da ke raina shi zan bayani. A suna tattauna akan matsalar Ramadan, inda Daliti ke mai tun da Ramadan ya samu wannan matsalar, a su waye kake ganin suna kawo 'yan kallo yanzu? Wanda sai namijin mutumin ya buɗe baki ya yi magana, ya sanya Ali Kanin Bello ciki, wanda a nan na karɓa. A'a, wai yanzu mai kawo 'yan kallo kuma da wani abu, wai za a ɗauki Sangwam. Alhassan yana raye da su a yi kullum duk ba a sanye su ba, za a sanya Sangwam. Ina son mutum da ya sani ba waɗannan jarida ne ba ko ma menene, ko ya so ko ya ƙi, ko ya so ko ya ƙi, ko zai mutu, ko ya so ko ya ƙi, Alasan dai lallai lallai shine number one a iskan da ke bugawa tun ko ya so ko ya ƙi. Wallahi sai dai hassar da Alasan ta kashe mutum.
Babu wani ɗan dambe ƙasa yau a Najeriya wanda za ka yi magana 'yan kallo gare wanda kai Alasan, babu shi. Ba ƙaramin walaƙanci ne ba da raina hankali wanda mutum zai iya buɗe baki waya magana a kan wai 'yan kallo ka sanya Sangwam ciki, wai Alasan yana raye da sai kullum, wai kai baka sanya su. E, kai ba ka san su saboda ba ɓangaren ka ba ne ba. Sporting ba hauka ba ne ba, al'umma ke kallon ka, ke kallon mu, wanda insha Allah dai a sharhin gobe wallahi sai na fiye da biri hawo biya har akan maganar sadin, saboda cin zarafi ne ga matasan 'yan dambe. Akwai su da yawa, ba ma na ɓangaren Jamus kaɗai ba, har na ɓangaren Gurmada. Cewa an tambaye ka wanda zai kawo 'yan kallo, na yadda Sangwam lalle yanzu babu damben da wanda ni na ake kan nema a kalla a ƙasa a yau kamar dambar a Sangwam da Kanan Bello, wanda an riga an saka wannan damben a Marabar Nyanya, wanda za a yi shi ne fa ranar Lahadi. Wannan Lahadin za a yi dambe fa tsakanin a Ali Kanan Bello da kuma Sangwam na Ka'oji, damben fansa wanda mutane suka daɗe suna jiran shi. To wannan ranar Lahadin ce fa, ranar Lahadi ta sama za a buga wannan damben. Dambe ne na ₦500,000 tsakanin sarkin damben Najeriya Ali Kanan Bello da Sangwam na Ka'oji, wanda mun gaya muku an yi alwashi, iya alwashi, kowa ko da kansa. Wanda Allah Ubangiji idan ya sa muna da raye da tsawon rayuwa, insha Allahu ranar Lahadi ɗin nan dai a nan dai gidan Idris Ɓamɓarewa da ke Marabar Nyanya, wannan gaddama za a yi ta ƙare insha Allahu. Wannan bidiyon shine dai na ƙarshe wanda na sanya muku, wanda sama dama a wannan na yi shi ne na samu juna su matabi, amma dai gobe insha Allah kamar yadda na ba kowa bayani za a ji a daga Biri Hawo Tsiya, wanda a wannan wurin ku duba da kyau ku ga idan a Ramadan ya je wa hannun shi dukan ƙwarai ne ya kawo, bai samu shagon auren tun gaba ya danna hannun nasa ya samu matsala yadda a wanda dukkan mai kallo zai gani yanzu insha Allahu. Wanda ni Shamsu Shagon Niga ko da yaushe dai ina ma kowa fata alkai da kyakkyawan zato. Allah Ubangiji ya taimaka mana, Allah ka tsaya mana akan dukkan lamuran mu, Allah Ubangiji ya mana taimako da taimakonsa. Dukkanin wani wanda zai zage ni, musamman dai ni, wallahi tallahi ya sani har gaban Allah ba hisabi tsakanina da shi, na yafe marko waye. Yawwa, ga wurin nan ku duba ku ga yadda zai kai duka. Wayyo Allah, Allahu akbar. Shamsu Shagon Niga nake cewa ina muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum.